Larabawa kun san suna da zafin kishi, har ma sukan cewa ai wato a maza 10 su kalli matarka, haka suke cewa maza 10 su ga matarka, su wannan ya fi musu sauƙi akan matarsu ta ga namiji ɗaya. Shi ba larabe in kana so ka ga rikici, to matarsa ta yabi wani, ko kuma ta ga wani ya ga ta ƙara juyawa ta kalle, to ta tsokano rigima, sai ya mamake ta. Galibin Larabawa, wato an rawaito da yawa daga Larabawa, an rawaito dukan mata daga wajensu. Amma ka san me ke sa su dukan mata? Kishi. Su galibi akan kishi, yanzu nan zai gwabje ta, bai ma san ya buge ta ba. Saboda me? Saboda kishinsu. Mace ta kalli namiji, to shi ba da tashi hankalin da ya fi wannan. Idan mace tana so ta mallaki Balarabe, to ta nuna ba kowa sai shi, ba wanda yake gabanta, ba kyakkyawa, ba wanda ya san kan mata, ba wanda ya iya soyayya sai shi, to ta samu kansa, komai zai mata. Su kuma dama ba sa ɓoye abin nan ɗinsu. Mu ma muna da haka, amma ba mu kai su ba. Ina jin kun fahimta. Kowane namiji ma yana sa ka, amma su nasu na daban ne. Kaga abin da suke yi mana. Yanzu mutanen mu suka je ba mamakin su suke ba. Kaga mutum ya biyo matarsa yana bubbuge mutane. Kai ba kana tafiyar ka, kana dawafin ka, kai hankalinka ma ina wani waje, kana gaban Allah. Shi yanzu ya zo ya mangare ka. Saboda me? Saboda ya rako hajiya. To mutanen mu in suka ga ya runkuda wancan, ya runkuda wannan, sai su ta mamaki. Sauran ba za mu iya haka ba. Ko za a zo ana dawafin ma ka wuce can kai tafiyar ka, ka rabu da su, ka ce kai ka biya matan nan me za ba abin da za ka yi, ka ƙyale su. To Balarabe ba zai iya ba. Dan kaga shi yake goye da dan, ko shi yake riƙe da yaran, yana ta wahala. Ita mata ba abin da ya dame ta, tana takunta ɗaiɗai. Kuma a haka yana riƙe da yaran, kuma ita ma yana ƙoƙarin ba ta kariya da tsaro. Kaga Balarabe malam, wallahi sai kaga ya ebi yara uku, ya ɗora wani a wuyansa, ya riƙe wani nan, ya riƙe wani nan, iya ta fama. Ita kuma ba komai, tana tafiyarta. To su dama hadimai ne su abin nan ɗin da ya shafi mata. An ga hidimarsu ga mata gaskiya ba irin tamu ba ce. Yanzu ai muka ga irin abubuwan da suke yi wa matansu da 'ya'yansu, dama a kai wa'annan wa zai biyo su, ai wa'annan sun riga sun shagwaba mata. Yanzu misali a ce ana aure tsakanin mu da su, ba matar da Balarabe ya riƙe ta, ai kai ba haka iya riƙe ta ba. Lokacin da yake bata da kula da yadda kuma suke jin maganar mata, in ta ja layi ba zai tsallaka ba, mu ba za mu iya ba. An gane? Yanzu mu a nan da za a samu wani yana bin wannan ɗinsu, a wajen mu zaginsa za a yi ta yi, saboda ba mu saba gani a cewa wannan ai matarsa ta gama da shi. In ta ce ka dawo 8, a ga ka ɗau zakami kana cewa ta ce fikan na wuce 8. Abokanan ka ma zagin ka za su habawa wani abin kunya ne, me haka, ya haka ka rikice. Wallahi rikicewa zai sosai, saboda yadda suke iya soyayya da yadda suke lallaba matansu, a lallaba su a zauna lafiya. Saboda su sun yi amanna kwanciyar hankalin matarka shine kwanciyar hankalinka. In ka tsokano ta hankalinta ya tashi, to kai ma baka da sauran kwanciyar hankali. Na? Eh. Dama to ai su sayyidat ne, baka ga sunan su Balarabe fa ma sai sayyidat fa yake cewa mata. Waye sayyida? Na? Waye sayyida jama'a? Ka san ma'anar sayyid? Ba shugaba ba, ba daga sada ya sudu ba, shugabanci kenan ko? To haka suke kiran mata. Ko kana sauka a Jidda, abin da zaka fara gani in aka zo wajen screening ko wajen bincike, zaka ga an saka gurfatu taftishin rijal. Wannan ɗaki ne wanda in aka sa wani aya tambaya ba a yadda da shi ba, ana so a yi sacin ɗinsa, a caje shi, ga inda za a sa shi, kaga an sa gurfatu taftishi sayyidat. Sayyidat haka ake kiransu. Sannan ba a rigima da mace, ba a faɗa da ita. A ƙasar Laraba ka kuskura kai rigima da mace, aikinka ya jika. Wallahi tallahi sai ka zama abin tausayi. Saboda a ta kowace fuska kai rigima da mace, to kai ne baka da gaskiya. Kawai kai ne. Shi yasa mace wa ka ta bata dan Allah ta yi haƙuri, ta Allah ya huci zuciyarta, ta yi gaba, kai tafiyarka. Amma a ganka yanzu mu a nan, hey, namiji ya cire riga ma ya kai naushi shi da mace, ko ba haka ba? Kuma in ya dan bita abin har za a iya zuwa police station ma ya wini ɗinta.
A ce a sa ta a bayan kanta, ko ba ka? To a can shurɗa ne za su zo mana kawai su zuba ma ankwa, wallahi tallahi ba wani abu na ɗan ta'adda ne, da ta za a yi kai faɗa da mace. To saboda haka wato to kaga wannan yana nuna tsarin su ne da yanda al'adunsu suke da sauran, ba irin namu ba ne. Saboda haka yadda suke wa mata mu yanzu a nan ba za mu iya ba. Kuma in aka samu wani yana dan kwatantawa ko kaɗan ne zaka ga kallon da ake mai daban ne. A ce wannan ai mijinta ce ne, wannan an gama da shi, an shanye shi, wannan ai bai da ta cewa a gidansa. To saboda haka su al'adar su ce suna daraja mata sosai sosai, kuma amma su ma matan sun iya bi fa da maza. Yanzu mu a nan matanmu saboda rashin adalci sai su je su ga irin wannan soyewar da Larabawa suke yi, wai sai su ce wai son suke mu zama kamar mazan Larabawa, su kuma sun ƙi su zama kamar matan Larabawa. An gane? Kaga wannan rashin adalci ne. A'a, kina so mijinki ya zama kamar Balarabe, kamar namijin Balarabe wajen lallaba mace da binta a hankali, to ke ma ki zama kamar mata Balarabe. Amma ke kina nan a tukururiyarki, kina nan a 'yar Afirkanki, kina abin da kika ga dama, kuma ki ce wai shi mijinki wai san kike ya zama kamar namijin Balarabe wajen lallaba mace da iya soyayya da binta hankali. Wannan kuma rashin adalci ne.